Tarkashi. Ana dai wata ga wata yayin da ƙasar ta Rasha ta sake gargaɗin ƙasar ta Najeriya da kuma sojojin ECOWAS da kada su sake su tura sojojin ƙungiyar ECOWAS ƙasar ta Nijar, domin matuƙar ba haka ba fa, to fa tabbas abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Haka zalika za ku ƙara jin yadda ƙuri'a ƙarƙashin jagorancin Kim Jong ya bayyana akan cewa sojojin nasa su shirya tsaf, domin akwai gagarumin yaƙi yana tunkaro a Afirka. Wanda dai sai dai mu ce Allah ya tsare, domin tabbas idan ƙasar Rasha ta waye ƙasar ta Najeriya, kamar yadda wasu 'yan Najeriya suke tunanin cewa ƙasar ta Najeriya za ta iya gamawa da ƙasar ta Nijar a cikin 'yan kwanaki 5, to fa matuƙar idan Rasha ta waye ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce ƙungiyar ECOWAS, ita cikin 'yan awanni kaf za ta shafa tarihin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin kuma yadda 'yar Bazoum ta bayyana akan cewa ana ba wa mahaifinta abincin da baya gina jiki, wani abincin ma dai ko dafuwa bai gama yi ba. Haka zalika za ku ƙara jin yadda gwamnatin Najeriya ta bayyana akan cewa ta datse wutan ƙasar ta Nijar ne sakamakon ana bin su kuɗi naira sama da biliyan 4.22. Haka zalika kuma za ku ƙara jin wasu rahotanni da suke ƙara fitowa kai tsaye daga ƙasar ta Nijar ɗin. Haka zalika za ku ƙara jin yadda shugaban ƙungiyar Wagner a ƙarƙashin jagorancin sojojin Rasha, wato Yangub, ya bayyana akan cewa a shirye suke, kuma kazalika ƙofa a buɗe suke. Don haka idan ƙasar ta Nijar tana buƙatar wani ɗauki, ko kuma shugaban ƙasar yana buƙatar a kawo masa ɗauki, to fa ƙofa buɗe yake, kuma kazalika sun gama shiri tsaf domin ba wa Nijar duk wata gudunmawar da suke buƙata. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda dakarun ƙungiyar na sojojin ECOWAS sun sa ranar Asabar, wato yau kenan, a ranar da za su gudanar da taron ɗaura ɗamarar shirin yaƙi. Sai dai kuma ba mu san dalilan da ya sa suka ɗaga taron ba. Dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Haka zalika masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Kasan Rashan ta sake yin gargaɗi a daidai lokacin da ƙungiyar ECOWAS suka ce cewa sojojin nasu su shirya ɗamaran kai farmaki ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Yayin da ƙasar Rashan ta jima tana gargaɗin ƙungiyar ECOWAS da kada su sake su yi amfani da ƙarfin soji. Haka zalika wannan karan ma dai ƙasar ta Rasha ta sake gargaɗin ƙungiyar ECOWAS game da ɗaukar matakin soji da ta ce za ta yi kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Tana mai cewa matakin ka iya haifar da rikicin da zai daɗe ba ga ƙarshensa ba. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar ranar Juma'a, ta gargaɗi ƙasashen yammacin Afirka da kada su aika sojojin nasu zuwa ƙasar ta Nijar. Sanarwar ta ce, mun yi imanin cewa matakin soji ba zai warware matsalar Nijar ba, a maimakon haka lamarin zai haifar da mummunan rikici, kuma ba fa lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido, wanda ba a san ranar ƙarewar wannan harin ba, kuma kazalika ba san ƙarewar wannan ta'addancin wannan faɗan ba, wanda hakan zai iya dagula lamura a yankin Sahel. Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS na shirin wata ganawa a ranar Asabar domin tsara yadda za a shirya dakarun soji. A ranar Juma'a ne ƙungiyar ECOWAS ta amince da kafa rundunar ko ta kwana a shirye-shiryen ɗaukar matakin soji kan sojoji na Nijar wanda suka tumɓuke gwamnatin Muhammadu Bazoum. Sai dai tuni da shugaban ƙasar Ivory Coast, wato Alassane Ouattara, ya ce ƙasarsa za ta tura sojoji kimanin 1,000 waɗanda za su bi sahun sauran dakarun ko ta kwana da za su zauna a cikin shirin ko ta kwana don turawa ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi da nuna musu ƙarfin ECOWAS tare da dawo da Bazoum kan karagar mulki. Ƙasashen Amurka da Faransa da kuma Tarayyar Turai tuni suka goyi bayan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka domin mayar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan karagar mulki. Musamman ma dai ƙasar ta Faransa ta ƙara nuna farin ciki da kuma murna, musamman ma a yadda ta ga ƙungiyar ta ECOWAS ta sake yanke hukuncin yunƙurin ƙara ɗaura ɗamarar yaƙi da kuma tura dakarun sojoji zuwa ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika ƙasar ta North Korea ita.
Ma dai ta sake yin wasu maganganu ƙarƙashin jagorancin dillancin watsa labarai ta ƙasar ta North Korea. Shugaban ƙasar Kim Jong-un ya bayyana akan cewa sojojin ƙasar tasa da su shirya tsaf domin akwai gagarumin yaƙi na tasowa a Afirka. Duk da dai shugaban ƙasar bai bayyana ko yana nufin ƙasar ta Nijar ba ne, amma dai duk wanda ya saurari rahoton ya san cewa tabbas Kim Jong, shugaban ƙasar North Korea, yana yi ne dai da ƙasar ta Nijar, sakamakon yadda suke da kyakkyawar alaƙa da kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta North Korea. Shi yasa dai ake tunanin cewa tabbas ƙasar ta North Korea ita ma dai za ta iya shiga wa ƙasar ta Nijar, wanda fa matuƙar aka ce rikici zai iya ɓarkewa ko kuma za a gwabza yaƙi, ba fa lallai ba ne 'yan Afirka ta Yamma su ji da daɗi, duba da yadda ƙasar ko iya ƙasar North Korea ma, ba ma iya ƙasar ta Rasha ba, zai wuya idan ba za su iya shafe tarihin ƙasashen Afirka ma baki ɗaya ba, kuma uwa uba ga ƙasar ta Rasha. Shi yasa dai dubbannin al'umma ba sa ƙaunar wannan faɗa da kuma wannan gwabza yaƙin kacame, domin matuƙar idan ba haka ba, ƙasar ta Najeriya za ta fi shiga wani matsanancin hali, musamman ma dai yankunan arewa, kamar yadda maluma da kuma dattijan arewa tare da manyan 'yan siyasan arewa suke ƙara jan hankalin Tinubu da kar a sake a gwabza wannan yaƙin, domin matuƙar fa idan ƙasar ta Rasha ta sake ta shiga faɗan, to fa ba fa lallai ba ne abin zai haifar da ɗa mai ido, domin a cikin 'yan awanni za ta iya shafa tarihin babin ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, domin an riga da an san ƙasar Rasha ta yi fice gurin tara muggan makamai, wanda har yanzu da ita karan kanta Amurka ta gagara shawo kan ƙasar ta Rasha. Haka zalika kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin sun ƙara gargaɗin ƙasar ta Nijar yayin da suke ƙara ɗaura laifi akan sojojin Wagner. ECOWAS za ta ɗaura wa Rasha laifi idan Wagner ta shiga ƙasar ta Nijar. Ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce za ta ɗora wa Rasha laifi matuƙar ƙungiyar sojojin hayar Rasha ta Wagner ta shiga jamhuriyar Nijar. ECOWAS ta bayyana shigar Wagner jamhuriyar Nijar a matsayin keta haƙƙin bil'adama. Babban kwamishinan hukumar mai lura da zaman lafiya, wato Ambasada Abdel Fattah Musa, shine dai ya bayyana haka lokacin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channel a ranar Juma'a da ya gabata. Ya ci gaba da cewa a yanzu Wagner na ƙasar Mali, kuma gwamnatin Mali ta ce wannan yarjejeniya ce da ta ƙulla da ƙasar ta Rasha. Don haka za mu yi musu hukuncin da kalamansu waɗanda ke nuna ayyukansu na keta haƙƙin bil'adama. Ayyukan ƙungiyar Wagner ka iya wargaza yankinmu. Matuƙar sojojin Wagner suka shiga Nijar, to za mu ɗora alhakin kan ƙasar ta Rasha, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin suka bayyana, wanda dai ake tunanin cewa ba a fatar ƙasar ta Rasha su shiga wannan faɗan, domin matuƙar abin fa ba fa lalle ba ne zai haifar da ɗa mai ido. Haka zalika ƙasar ta Najeriya ta sake bayyanawa kan cewa tana bin ƙasar ta Nijar kimanin kuɗin wutar lantarki sama da naira biliyan 4.22, wanda ƙasar ta Nijar bata biya ba. Hakan ne ma yasa ƙasar ta Najeriya ta datse wutar lantarkin duk da juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammadu Bazoum, da kuma ta gabatar wata alaƙa da sabon gwamnatin ƙasar ta Nijar. Hakan ne dai yasa ta datse wutar. Sai dai kuma manyan hafsoshin sojojin ECOWAS da suka yi shirin gudanar da taro a babban birnin tarayyar Abuja don tunkarar ƙasar ta Nijar a gwabza yaƙi. Sai dai kuma sun ɗaga taron, duk da dai ba su bayyana dalilan da ya sa suka ɗage zaman nasu ba. An dai ɗage taron da manyan hafsoshin sojojin Afirka ta Yamma suka shirya don tattaunawa akan batun juyin mulki da kuma tunkarar ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi, kamar yadda shugaban ƙungiyar, wato Bola Ahmed Tinubu, ya faɗa. Tun farko an sa ran taron, an sanar da ranar taron wanda ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashe na Afirka ta Yamma ta kira za a yi shi ne a Accra, can babban birnin ƙasar ta Ghana, a yau Asabar. Babu wani dalili da aka bayar game da ɗage taron. A ranar Alhamis ECOWAS ta bayar da umarnin cewa dakarun ƙungiyar su kasance cikin shiri don dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar. Shugaban mulkin soja Abdurrahman Tchiani, wanda ya ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yuli, ya kafa cewa duk ƙasar da ta kai musu hari za su kare kansu, kuma kazalika a shirye suke domin tabbatar da ƙasarsu akan turba ta gaskiya, tunda al'ummar ƙasar tasu sun nuna cewa suna goyon bayan sojojin da aka yi juyin mulki. To fa don haka su fa sun shirya kare rayukan ƙasar tasu da kuma kare al'ummar ƙasar tasu. Kuma kazalika bai kamata a ci ƙasashen duniya su dinga sanya musu baki a cikin lamuran ƙasar tasu ba, tunda al'ummar ƙasar da kuma talakawan ƙasa dami da masu kuɗi da sarakuna da malamai na ƙasar ta Nijar sun nuna dai suna goyon bayan wannan juyin mulkin. Kamata a ci gaba da taya su da addu'a Domin nuna irin nasu bajantar da kuma ciyar da ƙasar ta Nijar gaba, ba wai a ci gaba da sanya musu baki da kuma yi yunƙurin shiga tunkarar yaƙi ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.